Shucewa na jami'an tsaro. Mahaifiyarka idan ka ɗauko ta akan babur sai ka sauke ta ko sharafa take yi. Sannan bama-bamai suka ringa tashi a masallatai, suka ringa tashi a coci, suka tashi a kasuwanni, suka tashi a asibitoci, suka tashi a makarantun 'ya'yanmu, School of Nurse. Duk haka suka ringa tashi a kasuwannin. Kai, wasu ma da lalata sun daina zuwa cikin kasuwa sayayya, wasu sun daina zuwa masallaci, wasu sun daina zuwa coci. Duk lokacin PDP ne. Amma da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo, kai masa adalci, zuwansa da lokaci nawa gaba ɗaya bama bamai suka daina tashi a Najeriya har yanzu kuma? Kaga hujja ta kenan. Sannan bayan haka an wayi gari yau yanzu hirar da muke da kai, in za mu kai ƙarfe 3, idan ka tashi muka tashi ƙarfe 3 ko 2:30, za ka tafi gidanka ba fargaba, zan tafi gidana ba fargaba a ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari. Local government sai da ta kai guda 16 tsakanin local government ɗin Borno da ta Adamawa da ta Yobe a ƙarƙashin ɗan Boko Haram. Tambayar da nake maka yanzu, local government ba ma local government ba, ƙauye ɗaya babu tsakanin a ce yau gashi ina ƙarƙashin ɗan Boko Haram. Ba za ka yi ba shugaba Muhammadu Buhari wajen tsaro ba? Su mutanen North East sun san me Buhari ya musu, sun san bala'in da suka shiga. Yau ɗan gudun hijira duk suna komawa gidajensu. Yau yanzu inda mutanen North East suka yi noma, mu mutanen North West ba mu noma haka ba, saboda tsaro ya ganganta, an buɗe wasu hanyoyi. Ka je ka ga yadda ake hada-hadar kifi a Baga, ka je ka ga yadda ake hada-hadar kankana, ka je ka ga inda ake hada-hadar wake. Duk wannan shugaba Muhammadu Buhari ka ce bai aiki ba? To mu komo wajen ɓangaren masu satar mutane da masu kashe mutane ba gaira ba dalili. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya saka masa da alheri, ya yi iyayensa, amma ko kai ne shugaban ƙasa, wallahi baka isa ka kashe wannan abin a yanzu da gaggawa ba. Hujja ta shi ne an samu sarakuna masu jassanda wasu daga cikinsu da haɗin baki da waɗannan ɗan kidnapping ɗin. An samu hakimai, an samu dakatai, an samu masu unguwanni, an samu talakawa marasa kishi da kuma wasu marasa kishi jami'an tsaro waɗanda sun zama informer. An wayi gari akwai wani sarki, idan ma za a je, idan an kama mutane, wajensa ake zuwa a yi cinikin tukunna. Akwai wani sarki a Zamfara, mutanen nan lokacin barka da sallah suka zo masa, sai da suka zo da babur 100, mutum 300, goyon uku uku, sun zo su yi masa barka da sallah. Amma yanzu mun san Allah ya karɓi rayuwarsa, dama haka Ubangiji yake ai. Idan ka gama duk iya shegen ka koma gare shi. Wannan fa sarki ne mai jassan da yake wannan. Ka sani a Zamfara, kar ka mance, an samu mata da take matar aure talaka, ta je ta kai musu bula 900 da wajen 50, ‘ya'yanta takwas. Hira aka yi da ita, nawa kike samu? Ta ce suna ba ta 25,000, 30,000 idan ta je ta kai. Ka sani mutanen gari su ne informer ɗin waɗannan mutane. Idan sojoji sun yi kudu, sai su je su yi wa 'yan ta'addan waya, yau sun yi kudu, don haka ku kuma ku yi arewa, su je su yi ɓarnarsu. Idan kuma aka ga za su komo daga can garin inda sojojin suka je, za a ce to ga suna fa sun dawo. Ka gaya min yadda za ka iya yin wannan. Yaƙi ne da munafukai, ‘yan uwa ne suka raba kansu biyu, wasu suka zama munafukai, wasu suka zama ‘yan ta'adda. Ake ba da labari yau idan ka je Katsina, idan kana ɓangaren da ake ta'addanci, in kai ɗan garin ne baka garin, kana zuwa za a yi musu waya a ce ga wani nan ya zo. Kafin awa 2 an zo an damƙe ka. Ka gaya min wannan gwamnatin da za ta iya ƙoƙarin ɓatar da waɗannan mutane. Ɗan ta'adda ne fa saboda iskanci zai ce mutane ba za su yi noma ba. Kwanan nan wannan ɗan ta'addan sai da mutane na Zamfara suka biya miliyan 20 sannan suka koma gidajensu, saboda ba don wani abu, suna da informer. Kuma a cikin mutanen gwamnatin ma akwai ejojinsu. Ina suke samun bindigogi? Ina suke samun abinci? Ina suke samun man fetur da suke hawa babura? To don haka bagwai, wannan shugaba Muhammadu Buhari ya yi iyayensa, APC ta yi iyayenta, amma Bola Tinubu tare da shi da Kashim, da yardar Allah a cikin munnan mulki namu na 2023 da Allah zai bamu, ina tabbatar maka cewa wannan rashin tsaron sai ya zama tarihi. Wannan tattalin arziki wayan da kai min magana,